Ma'aikatar lafiya a Gaza ta sanar da ƙarewar rigakafin cutukan yara, yayin da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗin ɓallewar cutuka masu saurin yaɗuwa. Hukumomin lafiya a Gaza sun yi kira ga ƙasashen ƙetare su samar musu da ƙarin rigakafi cikin ƙanƙanin lokaci. Yaƙin da Hamas take fafatawa da Gaza ya ɗaiɗaita kashi 80 na al'ummar Gaza. A halin yanzu mutane na rayuwa cikin cunkoson jama'a a wurare marasa tsafta.
We're calling on all parties to the conflict to ensure that there's a ceasefire.
Alexandra Murdoch, jami'ar asusun tallafawa yara ƙanana, ta ce muna kiran ɓangarorin da suke rikici da juna su tsagaita wuta. Lafiya ta Duniya ta fitar ya bayyana ƙaruwar cutar numfashi da gudawa da cutukan fata lokacin da ake ci gaba da yaƙi a arewa da kudancin Gaza. Isra'ila ta ƙara da cewar ta yi nasarar kai hare-hare sama da 250 a cikin sa'o'i 24. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi da aka gudanar a birnin Dubai ya amince da kira da aka yi a karon farko a duniya da yunkurin ƙauracewa amfani da makamashi mai fidda hayaƙi, wanda shine babban abin da ke haddasa ɗumamar yanayi. Amma yayin da wasu ke maraba da yarjejeniyan, waɗansu ɓangarori na sukar cewa bata magance amfani da makamashin a wasu masana'antu ba, tare kuma da rashin yin kira ga a daina amfani da makamashin baki ɗaya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugabannin manyan ƙasashen duniya da masu fafutuka kan sauyin yanayi sun yi lale marhabin da yarjejeniyar ta Dubai, amma wasu sun bayyana shakkunsu. Wakilin Amurka na musamman kan sauyin yanayi John Kerry ya ce yarjejeniyar ta aike da saƙonni masu ƙarfi ga duniya fiye da a baya akan buƙatar da ke da akwai na rage ƙaruwar ɗumamar yanayi. Job Okanda na ƙungiyar Christian Aid ya ce har yanzu akwai wani babban gibi a ɓangaren samar da kuɗaɗe na tallafawa kawo wannan sauyi. Ministar Muhalli ta ƙasar Brazil, Marina Silva, ta ce yana da matuƙar muhimmanci cewa ƙasashe masu arziki su shige gaba wajen daina amfani da makamashi masu gurɓata muhallin tare da baiwa ƙasashe masu tasowa tallafin da za su iya bin sahunsu. A nasa ɓangaren, ministan kula da yanayi na Birtaniya, Graham Stewart, ya shaida BBC cewa a bisa daidaito yarjejeniyar mataki ne mai cike da tarihi.
There are many elements in the deal that we don't like. We'd like it to have gone further.
Ya ce akwai abubuwa da dama a cikin yarjejeniyar da ba ma so. Mun so a ce ta ƙara ci gaba, mun kuma so a ce an samu duka ɓangarorin biyu sun amince ga baki ɗaya.
In the text, 1.5 degrees.
A wani abu mai kama da wannan, ƙasashe ƙananan tsibirai da ke cikin barazana musamman sun nuna rashin gamsuwarsu tare da danganta yarjejeniyar da kwale-kwale mai cike da ramuka da kuma dole a saka shi cikin ruwa saboda babu sauran zaɓi. Daftarin yarjejeniyar ya kuma yi kira ga ƙasashen da su bayar da gudunmawa wajen sauyawa daga amfani da makamashi masu fitar da gurɓatacciyar iska. Wannan dai shine karon farko da aka ambaci rage amfani da makamashi masu gurɓata muhallin ƙarara, ƙashin bayan haifar da sauyin yanayin. An kuma yi la'akari da cewa fitar da gurɓataccen hayaƙin zai kai kololuwa a nan gaba, amma kuma lokacin da hakan zai faru zai bambanta, wanda ya danganta idan ƙasashe da suka ci gaba ne ko kuma masu tasowa ne. Catherine Abreu ita ce babbar daraktar ƙungiyar Destination Zero da ke fafutuka akan makomar daina amfani da makamashi masu gurɓata muhalli. Ta kuma bayyana cewa yarjejeniyar na da matuƙar muhimmanci, amma kuma bata nuna takamaimai ko me zai faru ba ko kuma yaushe ne. Babban burin taron kolin sauyin yanayin na COP28 dai shine gano yadda za a iya takaita karuwar ɗumamar duniya zuwa ma'aunin zafi na Celsius 1.5 da masana suka ce zai takaita tasiri mafiya muni na ɗumamar yanayi.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To har ila yau kan yarjejeniyar da aka kulla a taron sauyin yanayi, wani taro da aka yi a gefen taron da aka gudana a Dubai, ita ce yadda za a dinga biyan manoma na ƙananan ƙasashe kuɗaɗe kai tsaye daga kuɗaɗen diyya na gurɓatacciyar iska da manyan ƙasashe ke fitarwa. Wata cibiya da ke nazari kan ƙalubalen sauyin yanayi da kuma samar da makamashi na zamani a Najeriya ta ce ta kulla yarjejeniya da wani kamfanin Amurka wanda zai dinga biyan ƙananan manoma na adadin gurɓatacciyar iskar da gonar su ke haɗiyewa. Usman Muhammad shine shugaban ƙungiyar ta Center for Renewable Energy and Action on Climate Change, kuma ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Eh to, shi akwai kamfani a America ana kira ne Reset. Mun cimma yarjejeniya da su, za a taimaka a ga yadda za a yi manomi daga gonar shi, abin da ya shuka da abin da ƙasa ta yi sinking. Akwai abin da muka ce ma carbon sink, wato abin da ƙasa ta haɗiye na shi wannan gurɓataccen yanayi da kuma shukar da suka yi da sauran itatuwan da ke cikin gonarka.
Kowace gona za a auna using satellite, kamar tauraron ɗan adam. Daidai gonarka akwai lambobin da za a ɗauka. Shi tauraron ɗan adam ɗin shi zai ga carbon ton nawa ne a cikin gonar. Akwai wanda su kuma suna sayan wannan carbon ɗin ne a kasuwar duniya. To idan suka siye shi, manomi yana da misali ton 10 carbon gonar shi ta haɗi, to za a bashi kamar misali a ce $20 per carbon.
Wato dala 20
na carbon, dala 20, yawwa. So kaga in yana da carbon 20 cikin gona ta, zai samu yana da dala 400 kenan.
Gwamnatin Najeriya ce ta amince da wannan, koko ƙungiyar ku ce ta kulla yarjejeniya da kamfanin da ka faɗa?
Eh, akwai ma'aikata da ita gwamnatin tarayya ta kafa, ana kiranta NCCC ko kuma National Council on Climate Change. To ita ce take kula da wannan. So akwai takardar da aka kira letter of no objection, wadda ba su da wani jayayya game da irin wannan project. So mun samu wannan takarda, mu sun ba mu go ahead da muna iya fara wanga aiki.
Kamfanin da kuka kulla yarjejeniya shi zai dinga turo kuɗi ga manoma?
Eh, idan aka sai da carbon ɗin, wayanda suka sai carbon ɗin suna so su ga lalle kuɗi ya je har ga manomi. To mu aikin mu shine mu tabbatar da wannan kamfanin ya sai da carbon kuma kuɗi sun shigo kuma sun je ga manomi.
Kuna da alƙaluma na manoman, koko a'a kuna da wasu bayanai ne na wasu manoma da kuka tattara?
Eh, yanzu haka muna so mu fara da Sokoto saboda alƙaluma sun nuna ita ce mafi matalauciyar jiha a Najeriya. Za a gwada a gani, kamar mutum manomi 1000 za mu gwada mu gani ya abun yake daga nan zuwa watan farko na shekarar 2024 zuwa Disamba zuwa shekara ta 2025. Muna tunanin za mu ɗauki manoma 20,000 zuwa 30,000.
Usman Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar Center for Renewable Energy and Action on Climate Change. Yanzu kuma sai rikicin siyasar jihar Rivers a Najeriya, inda gwamnatin jihar ta rushe ginin majalisar dokokin jihar 'yan kwanaki bayan 'yan majalisa guda 27 sun sauya sheka zuwa jam'iyyar adawa ta APC. Sai dai wata sanarwa da ta fito daga ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar na cewa gwamnatin ta rusa majalisar ne da niyyar sake gina ta saboda ginin na da matsala. Jihar ta Rivers ta jima tana fuskantar rikicin siyasa tsakanin gwamna mai ci da kuma wanda ya sauka. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin ta jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ta ce ta ɗauki matakin rusa majalisar dokokin jihar ne saboda ginin ya samu matsala sakamakon fashewar wani abu da kuma gobarar da ta auku a majalisar a baya-bayan nan. Kwamishinan watsa labarai na jihar Joseph Johnson ya ce kafin rusa majalisar sai da gwamnatin ta bi duk hanyoyin da take ganin ya kamata domin yin gyara, amma daga bisani ta karɓi shawarar ƙwararru waɗanda suka ce ginin ba zai amfani ba. To koya masana ke kallon wannan mataki na rusa majalisar? Ganin irin rikicin siyasar da ta dabaibaye jihar tsakanin gwamna mai ci Siminalayi Fubara da ministan Abuja kuma tsohon gwamnan na jihar Rivers Nyesom Wike? Kabiru Sa'id Sufi malami ne na kimiyyar siyasa da al'amuran yau da kullum a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a da ke jihar Kano. Kuma ta wayar tarho ya shaida mini cewa
Abu ne da yake wani sabon salo ne, a duba da ya biyo bayan canza sheka da 'yan majalisar jiha guda 27 suka yi. To kuma watakila gwamnan yana buƙatar lokaci a domin sanin wani mataki zai ɗauka. Saboda haka ya yi abin da ya fi matakin da ya ɗauka a baya na wanda ya rufe, ya ƙoƙarin rufe majalisar. Wannan karan kuma ma maimakon rufewa sai aka rushe ginin, wanda watakila idan babu ginin ba lallai a samu a zauna ba. To da haka za a iya cewa salo ne na buƙatar lokaci domin ƙara shiryawa matakin da zai ɗauka nan gaba.
To amma wata sanarwa daga kwamishinan yaɗa labarai Joseph Johnson na jihar ta Rivers na cewa an rushe majalisar ne saboda tana da matsala kuma gwamnati na da niyyar sake gina ta.
Ito ai dama yawanci haka ne, ko wancan karan lokacin da aka yunƙurin rufe majalisar ai akwai uzuri da ita gwamnatin jihar ta gabatar. A wanda yake to duk lokacin da aka yi irin wannan ba za a nuna cewa ko an yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye ba ne ko wani abu.
To ganin dukiyar al'umma aka kashe wajen gina majalisar da aka rusa, kuma wata dukiyar al'umma za a kashe wajen sake gina majalisar, ko me zai ce?
Eh, wannan gaskiya shine da damuwar da ake da ita a dimokuraɗiyya. A kusan duk lokacin da masu riƙe da madafun iko suka yi niyyar yin wani abu, Ba su duba wato nauyin asarar da suke jawowa, ko su jawo jiha ko su jawo al'umma. A wanda ke kuma gaskiya abin takaici ne, abin Allah wadai. A kawai buƙatar su ɗin yawanci da suke sawa a gaba.
Inda malamin ya kara da cewa siyasar Ubangida ba wani sabon abu ba ne a Najeriya, sai dai rikici tsakanin ministan da gwamnan mai ci ya yi wuri. Mai yiwuwa saboda ubangidan baya son yaron nasa ya ƙarfin da ba zai iya tankwara shi ba. Gwamnatin ta jihar Rivers ta ce ta samar da wani wuri na wucin gadi inda 'yan majalisa biyar da suka rage ke zaman majalisar. A baya dai majalisar ta taɓa yunƙurin tsige gwamnan, amma yunƙurin bai yi nasara ba. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a jihar Rivers an samu rahotanni da ke cewa ana fargaban wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji huɗu da wasu fararen hula biyu tare da sace wasu 'yan ƙasar Koriya ta Kudu. Lamarin da ya auku ne a jiya yayin da 'yan bindigar suka yi wa tawagar motocin mutanen kwanton ɓauna. Ga Zahraddeen Lawan da ƙarin bayani.
Bayanai na cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta kan ayarin motocin ma'aikatan wani kamfani na Koriya ta Kudu, tare da kashe sojoji huɗu waɗanda suke yi wa ma'aikatan kamfanin biyu rakiya a jihar Rivers. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun kuma kashe direbobi biyu, kana suka tafi da makaman sojojin da ake fargabar an kashe su a yayin wannan artabu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers, DSP Grace Aringe, ta tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP da aukuwar wannan lamari. Sai dai bata bayar da cikakken bayani ba game da harin. DSP Grace ta kuma shaidawa AFP cewa suna gudanar da bincike, sai dai da na tuntuɓe ta don neman ƙarin haske, sai ta ce na tuntuɓi kakakin sojojin Rivers. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, sojojin da kuma kamfanin na ƙasar.